Ce. Abin da yake zuciyata na kasa bayyanawa, damuwa ta min yawa, na rasa da wa zan ɗebe kewa. Halin da ake shirin sakani yana son tarwatsa ni. Halin da ake shirin sakani yana son illata ni. Ina ta ganin alamu ana son takura ni. Ga tashin hankali kullum ina ta yawan tunani. Na rasa menene mafita, ya Rabbi ka taimake ni. Taimakon da kake yi wa bayi irina masu rauni. Na neman taimakonka, ya Allah ka taimake ni. Rabbi Allah ka kawo min mafita. Babbar mace, babbar mace, babbar mace, babbar mace. Babbar mace, babbar mace, babbar mace. Abin da yake zuciyata na kasa bayyanawa. Damuwa ta min yawa, na rasa da wa zan ɗebe kewa. Halin da ake shirin sakani yana son tarwatsa ni. Halin da ake shirin sakani yana son illata ni. Ina ta ganin alamu ana son takura ni. Ga tashin hankali kullum ina ta yawan tunani. Na rasa menene mafita, ya Rabbi ka taimake ni. Taimakon da kake yi wa bayi iri.
Zara.
Na'am Mommy.
Ina son ki min wani alƙawari.
Alƙawari kuma, Mommy?
Eh.
To Allah ya sa zan iya.
Ina son ki kula da ƙaninki Salim. Ko bayan bana nan, ba za ki taɓa barin shi shiga damuwa ba.
Mommy, ni fa ban gane ba, me yake faruwa ne?
Kawai dai ina miki nasiha ne a matsayina na uwa. Kin san akwai abubuwan da suke zuwa ba tare da an gayyace su ba.
To Mommy.
Wasu abubuwa ba zaɓarsu ake ba, su suke zaɓuwa kansu. Saboda sun kasance wani mahaɗi a cikin ƙaddarar rayuwarmu. Ba yanda za mu yi da su, ba za mu taɓa iya guje musu ba, kuma ba za mu taɓa yaƙar su ba. Abin da ya fi kawai mu rayu da su ko ta yaya.
Wallahi Mommy, har yanzu ban gane me yake nufi da wannan nasihar ba.
Kada ki damu da sai kin gane. Kawai dai ina so ne ki fahimta.
To.
Ni dai kawai ki faɗa min, kin yi min alƙawari za ki kula da ƙaninki?
Na yi alƙawari zan kula da shi kamar yadda ke kula da mu insha Allah.
To na gode, Zara.
Ba komai, Mommy.
Zuciyoyi sun ɗauki zafi, ko ina ka je wuƙa ta yi kaifi. Yanke
Wannan kwalliyar ba ta yi kama da lokacin da in za ki fita shago ba.
Kin canka daidai kuwa Momi, domin ko yau da kwalliyar da shigar duk na musamman ne, saboda ina tunanin yau karena zai kama zaki.
Ba ni labari, mai tarkon naki ya kama mana?
Momi, a yau ne zan je ne tare da Alhaji Bello. A yau ne mafarki na yake gab da tabbata.
Da gaske kike?
Haba Momi, ko zan yi ƙarya in rasa da wa zan yi ƙarya sai wanda nake gani a matsayin rayuwata?
Wannan gaskiya ne.
Ki min addu'ar samun nasara, domin an ce addu'ar iyaye karɓaɓɓiya ne, musamman ma ta uwa, in aka yi ba ta dawowa.
Ki tafi kawai, ai kina tare da nasara, domin duka addu'o'ina da nake idan ne sallah duk saboda rayuwarki nake yi. Gadon nasara muka yi a cikin rayuwarmu, domin duk abin da muka sa a gaba wallahi sai mun same shi. Kuma wallahi a cikin ƙanƙanin lokaci.
Na ƙara samun ƙwarin gwiwa da waɗannan gwalagwalan addu'ar naki masu ratsa zuciya.
Allah ya bada sa'a, Allah ya taimake ki, ki samu abin da kike so.
Amin.
Ban fa ga laifin ki ba da kika dage a inda zaki huta, domin ita yanzu rayuwar ba ta soyayya ake ba. A da ne soyayya take da tsawon rai, amma a yanzu kuɗi ya danna komai.
Wannan gaskiya ne. Shi sa na saita wa Jabir hanya don ba zan iya da talauci ba.
Ai hukuncin da kika yanke kin yi min daidai.
Yawa Umma, ni kam in tambaye ki. Wai wa'annan mutanen ba su zo sun tambaye ki akan me ya faru na daina kula Jabir, irin dai maganganun da ƙanana da suka saba?
Su sun fara? Ai duk wanda ya sake ya zo ya same ni akan wannan maganar, wallahi sai ne musu wankin babban bargo.
Boss, shi sa nake son ki domin na san ba sauƙi.
Yanzu dai sai ki ƙarasa shiryawa domin ba na son ki makara.
Ba damuwa.
Assalamu alaikum. Baki ji sallama ta bane? Na shirya zan je aiki, akwai wani abu da ke buƙata?
Masha Allah, na gode. Sai na dawo. Amma ban fahimci abin da yake faɗa ba.
A kamar ya?
Na ga kamar akwai ɗan damuwa a fuskarki, me yake faruwa?
Insha Allah damuwar ta kusa zuwa ƙarshe.
Ban fahimce ki ba.
Za ka fahimce ni.
Ina jinki, ina tare da ke.
So nake ka ƙara aure.
In ƙara aure? Binta? Wani wace irin magana ce ke faɗa haka? Lala dakata. Ba na son irin wannan maganar. Ki sake yi min irin wannan maganar.
Wallahi ba wasa nake yi ba, da gaske nake, ina so ka ƙara aure.
Ha, to me yasa zan ƙara aure?
Kai ko kake da dalilin da zaka ƙara aure.
To faɗa min meye dalilin?
Ni fa ba mace bace mai son kanta da yawa. Bai kamata a ce na hora ka akan matsalar da ba taka ba.
Matsalar ki matsala ta ce, Binta. Sannan damuwar ki damuwa ta ce. Na zaɓi in zauna da ke a haka.
Shi yasa na kawo mana wannan mafitar, na ce ka ya ƙara aure. Saboda ko za ka ga ahalinka.
Ba lallai ne sai na samu ɗaya ba. Babu ruwana, haka Allah ya riga ya hukunta mu. Kuma babu ruwana da duk wani abin da wani mutum zai ce dan ban haihu ba.
Amma 'yan uwanka za su ɗauke ni a matsayin muguwa mai son kanta, mai son zuciya. Za su ga kamar mugunta ne maka kuma.
To shikenan, na ji. Amma ba ni da lokacin da zan ƙara wani aure, kuma daga yanzu kake ƙara zuwa mu da irin wannan magana da Allah.
To sai yaushe?
Babu rana. Babu lokacin da zan ƙara sauraron wannan magana daga wurinki.
Ka fahimce ni, maganar tana da muhimmanci.
Ai ba zan taɓa fahimta ki ba, Binta. Babu dalilin da yasa in je in ɗauko, ina zaman zamana kawai in je in ɗauko wata kawai ta zo ta rusa min gida, ta zo ta dame ki, ta zo ta dagula miki lissafi. Ba na so. Ba zan ƙara aure ba, kuma kar ki ƙara tarata da irin wannan maganar. Sai na dawo.
Yes. Come in.
Ruwan bisa.
Ya sanu.
Akwai wacce ta zo ta ce ka take son gani.
Kuma wata kuma ba client ba ce?
A'a, ba client ba ce sa.
Okay. Ke ce kika bata appointment ba tare da confirmation ɗina ba?
A ranka ya daɗe. Na ganta ne a gaggaucen nan kuma ta faɗa min wai magana ne mai muhimmanci, shine ta roke ni wai dan Allah tana son ganin kasa.
Kawai ki ce ta tafi, ba ta cikin schedule ɗina na yau.
Okay sir.
Hold on. Zo.
Yes, sir.
Ki ce da shi.
Okay, sir.
Babbar mace, babbar mace, babbar mace. Abin da yake zuciyata na kasa bayyanawa. Damuwa ta min yawa, na rasa da wa zan ɗebe kewa. Halin da ake shirin sakani yana son tarwatsa ni. Halin da
Ba zan iya sakin ki ba, Laila, saboda na aure ki ne don soyayya. Ba zan iya rabuwa da ke ba. Idan kika yi haƙuri, rayuwar ma duka nawa take. Kada ki manta, ina son ki, kuma ba zan taɓa daina son ki ba har ƙarshen rayuwata. Ya kamata ki fahimci a yanzu lokacina ba nawa ba ne, haka ke ma ba naki ba ne. Ne da zan gina ingantacciyar gobe wa yaranmu ne. Ki faɗi duk abin da kike so a faɗin duniyan nan. Matuƙar kuɗi zai iya samar da wannan abin, na miki alƙawari zan yi miki. Ban ƙyasce miki ba. Ki faɗi ko nawa ne, ni Alhaji Bello na miki alƙawari zan cika miki burinki. Amma dan Allah, ki daina batun na sadaukar miki da lokacina.
Zara.
Mummy, lafiya kuwa?
Lafiya lau.
Tafiya zaki yi biki sanar mana ba. Ya ki ce a'a bayan gashi na ganki da akwati.
Kin ga, shiga min da shi ciki.
Sannu har yau ganewa, lissafi ya bar ɓaci ba, Allah shi yake badawa.
Ina yini sir?
Lafiya ƙalau. Sai dai ban gane fuskar ba.
Ranka shi daɗe, ai daman baka san ni ba gaskiya.
Menene yake tafe da ke kika zo wajena kai tsaye bayan ga sakatariya nan?
A yi haƙuri, na aikata hakan a cikin rashin sani da kuma azarbaɓi da tabbacin cewar na san insha Allah za a taimaka mu.
Wanne taimako kike buƙata ko akan me kike so a ji muryar taki?
Ranka shi daɗe, ina cikin wani hali, muna cikin matsi da masifa ta rayuwa. Ni marainiya ce, tun ina ƙarama mahaifina ya rasu. Mahaifiyata ce kaɗai ta rage min. Na yi karatu bakin gwargwado, amma har yanzu aikin yi ya gagare ni. Na yi faɗi tashi wajen ganin na samu abin yi, amma har yanzu ban samu ba. Ni kuma ba na so in ciyar da iyayena da haram. Hakan ya sa na zo gurinka ko Allah ya sa zan dace. Don Allah a taimaka mu.
Da wanne credit kika kammala?
Upper credit.
Wanne course?
Business Administration.
Wannan takardun ne a hannunki?
Eh, ranka shi daɗe.
Shikenan. Ki ajiye takardun naki a nan, ki tafi, za mu ga abin da za mu iya yi a kai.
Ranka shi daɗe, ka ce in ije takardun nawa a nan gurin. Gaskiya na gode, ranka shi daɗe. Ban da abin da zan ce maka, Allah ya faranta ma, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka gama da duniya lafiya, oga.
Baiwa Allah, ban cika so ana min irin haka ba, ki tashi, ba damuwa, tashi.
A'a, ai farin ciki ne ba zai bar ni in iya zaunawa ba. Na ji daɗi sosai wallahi.
Shikenan, babu komai, tashi.
Abin da yake zuciyata na kasa bayyanawa. Damuwa ta min yawa, na rasa da wa zan ɗebe kewa. Halin da ake shirin sakani yana son tarwatsa ni. Halin da ake shirin sakani yana son illata ni. Ina ta ganin alamu ana son takura ni. Ga tashin hankali kullum.
Wai dama haka zuciyata ta yi nisa a kan sanka? Duk abin da za ka mallaka min ba za su kai lokacin da za ka bani ba. Ba za kuma su taɓa kai darajar lokacinka a gurina ba. Kai nake so, ba kuɗi ba, ina son ka fahimci haka. Ina so a yanzu mu gina soyayyarmu da zuri'anmu, ba wai kuɗi ba. Abu!
Na?
Gani Hajiya.
Ki je ki haɗa min kwastan. Amma kar ki zuba siga irin na ranar nan, kaɗan za ki saka min.
To Hajiya.
Ki sauri fa.
Assalamu alaikum. Abu.
Kin aje min akwatin?
Na kai miki ɗakin Daddy.
Ɗakin Daddy kuma? Me yasa ba za ta kai ɗakina ba, za ta kai ɗakin Daddy? Kin ga ina mai ina ajiye a ɗakin shi ne?
Mommy, to ai na ga da ɗakin Daddy ɗakin ki duka abu ɗaya ne, shi yasa.
Wai Zara, me yasa ke son mu riƙa tattauna irin wayannan maganar da ke? Tashi ki je ki haɗa min farfesu ki kawo mini.
Mommy, farfesu kuma?
A'a.
Ina Abu take?
Abu na sa ta wani aikin. Wai ke zaki zauna ne ba za ki riƙa yin girki ba? Ha?
Maza ya ake ciki?
Wallahi noma.
A kana ta abin nan kenan. Ka san me, wallahi wasu dan abubuwa ne suka dan tsatsai da ni, shi sa ka ji ni shiru ban zo ba. Amma yanzu ga na zo. I'm sorry.
To ka bari mana in sa ai ma oda.
Abin ka aina ne. Me idan na ci abin da yake gaban ka?
Ina baka labari.
Ina jin ka.
Wata na samu. Nake ta chatin nima a nan ɗan a zaune. Ina ta saita mata hanya saboda na lura akwai kayan aiki a hannunta, na gaya ma.
Kai. Wai dan Allah dan Annabi abokina, yaushe zaka daina irin wannan ɗabi'un naka? Yaushe zaka bar mata su sarara ne fi sabilillah?
Ah? Mutumina, ai mu din ne, mu ne daidai da 'yan matan na yanzu. Mu kun kaɗai ne muke iya saita musu hanya su bi yadda ya kamata a more su. Allah.
To a dai ba a hankali, saboda na rantsi da Allah kowane lokaci wasa yakan iya canza.
To ai wanda bai canza salon wasansa ba, shi ne wasa yake tashi da shi. Zamani na ne wallahi, dole in sarara, ina gaya ma in yadda nake so.
Kai daidai, wai kamar ni aka min ni ma. A
Gashi nan.
You under arrest.
I'm under arrest. For what?
Muka je sauran bayani sai ka ja can.
A tunaninki wannan shine hanyar da zaki iya karkato da hankalina zuwa gare ki?
Kamar yadda ka sa na zubar da hawaye a kanka, wallahi kai ma sai ka shiga tasku kala-kala wanda tunani ma ba zai ma ɗauka ba.
Haka kika ce?
Haka na ce, kuma a yau sai ka kwana a sel.
Ko kuma ke ki kwana asali yau ba?
Kai ka isa? Wallahi kai ka san na fi ƙarfinka, kuma har abada baka isa ka taka matakin da na taka ba, butuli kawai.
Kin ga Anisa.
Ki ba abin nan hankali. Duk abin ba sai ya kaga wannan abin na police da waye ba ko kwa?
Kaga, kar ma ka kuskura ma ka fara bani haƙuri, don wallahi ba zan haƙura ba. Kai shaida ne ta yanda na dinga son bawan Allah nan, amma ya dinga wulaƙanta ni. Kawai laifi na saboda na ce ina son sa.
To soyayyar dole ce sai an yi da ke?
Ba dole ba ce ba, amma kuma a yau wallahi sai ka fito min da kuɗaɗen da na kashe maka.
Masu iya magana sukan ce gani ya kori ji. Zaɓi.
Me zan yi da shi?
So nake na aura maka ɗaya daga ciki da dukiyata.
What?
Ya Rabbi ka taimake ni, taimakon da kake yi wa bayi irina masu rauni. Na neman taimakonka, ya Allah ka taimake ni. Rabbi Allah ka kawo min mafita. Babbar mace, babbar mace, babbar mace, babbar mace. Zuciyoyi sun ɗauki zafi, ko ina ka je wuƙa ta yi kaifi. Yanke hukunci sai an yi tunani, tunanin ma a yau mai zurfi. Da hankali ya ke aunawa, a sannu sannu har yau ganewa. Lissafi ya bar ɓaci ba, Allah shi yake badawa.